لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a masallacin Juma'a na Dobeli, Jimeta Yola. A yau insha Allahu za mu yi darasi na biyu, na 12, kuma muna cikin Kitabul Fada'il, wato kundin da ke bayanin falalan wasu abubuwa da Ubangiji Ta'ala ya keɓance su da falala. Za mu tashi babu fadlin tizari salah, babin falalan sauraron sallah ko jiran sallah. Bayan ka yi sallah ka jira sallah, ka yi nafila ka jira farilla, ko ka yi farilla ka jira farilla. Hadisi na farko, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: la yazalu ahadukum fi salatin ma damat salatu tahbisuhu la yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa as-salah. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, tabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yazalu ahadukum fi salati, ɗayan ku ba zai gushe ba yana cikin sallah, wato yana cikin samun ladan sallah, matikan sallan ne take tsare shi. Ma'ana ya zauna a masallaci yana jiran sallah, ba abinda ya zaunar da shi face jiran sallah, to za a dinga rubuta masa ladan kamar yana sallah har ya shiga sallan da ke gaba. La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi, ba abinda zai hana shi ya juya ya koma wajen iyalansa illa salah, sai dai sallah kawai. Ma'ana ba wani uzuri ne ya tsare shi a masallacin ba, sallan ce kawai yake jira. To idan yana da wannan, to tabbas za a dinga rubuta masa ladan sallah. Wato wannan dole sai ya zama niyyarsa a zuciyarsa jiran sallah ne, ba wata sungulla ne ta kawo shi masallaci ba. Amma idan ya sa wata niyyar daban a cikin jiran sallan, yana jiran sallan kuma yana jiran wani abu daban a masallaci, kamar a ce za a raba sadaka a masallaci, ko za a raba wani kyauta ko wani tallafi, to sai ya zo ya zauna, ya zo da wuri domin ya jira in an yi sallah ya samu wannan tallafin, to wannan bai zai samu wannan ladan ba, zai samu ladan dai ya yi sallah a masallacin. Ko kuma ya zo ya gana da wani ne a masallacin, wani mutum ne wanda in ba ka tare shi a masallaci ba, ba za ka gana da shi ba, sai ka zo don ku yi sallah tare a masallaci ka gana da shi, to wannan ba ka samu wannan ladan sallan ba. Ka je ka samu dama ne na jiran wannan mutumin kawai, ladan sallan ka kuma sai ka shiga sallah, saboda la thawaba illa bin niyya, ba baka lada sai da niyya. To niyyanka ba jiran sallan ba ne, shi yasa ce la yamna'uhu min an yanqaliba ila ahlihi illa as-salah, yazo ba abin da ya hana shi fita daga masallacin sai sallah kawai, jiran sallah. Da yayi sallan kuma bukatarsa ta biya zai tafi. Irin wannan hadisin ya inganta a cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Ibn Majah daga Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, yace sallaina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-maghriba, faraja'a man raja'a wa Aqaba man Aqaba, فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم مسرعا فقال: أبشروا، هذا ربكم قد فتح بابا من أبواب السماء يباهي بكم الملائكة، يقول: انظروا إلى عبادي قد قضوا فريضة وهم ينتظرون أخرى. Manzo sama yace, ko Abdullahi bin Amr bin As yace, mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallan magariba, wanda ya koma ya koma, wanda ya bi kafansu ya bi kafansu, wani daga sallamewa ya koma, wani ko daga baya ya bi, shi ma ya koma gida ya bar masallaci. To sai ga manzala sun zo yana sauri, an masa wahayi, yana sauri zai zo ya ga wa sahabbansa. Sai ya ce albishirinku, Wannan wata ƙofa ce Ubangiji ta'ala ya buɗe daga cikin ƙofofin sama, yana alfahari wa mala'iku da ku, yana yi wa mala'iku alfahari da ku, yana cewa ku duba bayina sun gama wata sallan farillan suna jiran wata, sun gama magariba suna jiran sallan isha. Kenan ku da kuka rage ba ku tafin nan ba, kun yi magariba kuna jiran isha, to Ubangiji ta'ala yana alfahari da ku ga mala'iku. Ku duba bayin Allah, ku duba bayina sun yi magariba suna jiran magariba, Allah yana yabon su. To wannan ba karamar wato ainihin falala bace, kai sallan magariba ka jira sallan isha. Wannan akwai bayin Allah na gari wanda Allah ya fore musu wannan. Kuma babu inda zaka je, in ka fitan ma kila hira ne, kila yawo ne, kila ba abin da zaka yi, ko abin da zaka yi ba wani abu ne na a zo a gani ba. Mutum yana da uzuri, kaga wannan yana da uzuri. To in baka da shi ka tsaya ka samu wannan falala daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah yayi alfahari da kai, kenan kai bawansa ne na gari. Hadisi na gaba, wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث، تقول اللهم اغفر له اللهم ارحمه. رواه البخاري. Wannan hadisin wa anhu daga Abu Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al mala'ikatu tusalli ala ahdikum, mala'iku suna salati wa ɗayan kuma dama fi musallahu, matuƙar yana inda yayi sallah, allazi salla fihi, ko wurin sallansa allazi salla fihi da ya salla a cikinsa. Wato mala'iku suna yi muku addu'a matuƙar kuna nan a inda kuka yi sallah ba ku tafi ba, ma lam yuhdith, matuƙan bai warware alwalansa ba, wato bai kare ba, iska bata fito masa ba. Don tambayi Abu Huraira me ma'anar ma la yuhdith, zai ce ma lan yakhruj minhu fusa'un aw buraq, matuƙan tusa bata fito masa ba, mai ƙara ko marar ƙara, wato matuƙan alwalansa bata warware ba, mala'iku za su dinga masa addu'a. Taqulu, mala'ikun suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka ji kansa. Haka mala'iku za su dinga yi. Ma'ana idan kai sallan farilla sai ka zauna a inda kai sallah, baka gushe ba, kana nan a wajen, kuma alwalanka bata warware ba, to mala'iku ba za su gushe ba suna maka addu'a, suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka yi masa rahama. Kaga wannan ma ita ma ba karamar falala bace. Bukhari ya rawaito hadisi. To da aka ce fi musallahu, a inda yake sallah, wasu malamai sun fassara shi a zahirinsa, inda ka sallame baka bar wajen ba. Wasu malamai suka ce a inda ya sallah ana nufin masallaci, inda ya sallah ana nufin masallaci, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya fassara shi, Annamiri. So da haka ma dama fi musalla, matukar yana inda ya sallah, ma'ana matuƙar yana masallaci, ko da ka tashi daga inda kake ka koma wani waje, matuƙar baka bar masallaci ba, kuma alwalanka bata warware ba, to mala'iku za su dinga maka sallah, za su dinga maka salati, suna cewa ya Allah ka ji kansa ka gafarta masa, Allah ka ji kansa ka gafarta masa. Ya zo a wani hadisi na Bukhari da Muslim, ma lam yuhdis fihi wa lam yu'zi fihi, matikar alwalansa bata warware ba kuma bai cutar da wani a masallacin ba, bai cutar da wani daga cikin musulmi a masallaci ba. Amma bayan ka gama sallah ko kana ciki in ka zazzagi wani a masallacin ko ka ci mutuncinsa, to mala'iku sai su daina maka addu'a. Amma matikar baka yi haka ba, alwalanka bata warware ba, to lallai mala'iku za su ci gaba da maka addu'a. Su ku addu'ar mala'iku kuwa karɓaɓɓiya ce, saboda ba sa saɓawa Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa saɓon Allah, ibada kawai suka sani, bayin Allah ne na gari, Allah yana alfahari da su. To idan sun maka addu'a, Allah zai karɓi addu'a. Da aka ce almala'ikatu tusalli alayhi, mala'iku suna masa salati, ma'ana suna masa addu'a, suna cewa ya Allah ka gafarta masa ka ji kansa. Shine ƙarshen hadisin ya fassara irin salatin da suke masa, irin addu'an da suke masa. Don sallah As-salatu a harshen Larabci shine addu'a. Addu'a. Aba Khalidin sallat alayka al-mala'iku. Mala'iku sun maka addu'a. Shine ma'anan sun maka salati, sun nema maka wato ainihin gafara. To da aka ce taqulu, mala'ikun suna cewa, sai aka faɗe shi da zamirin mace. Tusalli almala'ikatu tusalli ala ahadikum, ba ce yusalluna ala ahadikum ba, tusalli, suna sallah. Kar wani ya ce tana sallah. Taqulu Allahumma ghafir lahu warhamhu, kar ka ce tana cewa Allah ka gafarta masa ka ji kansa, ka zama kamar babarbare namiji kamar da shi mace. To wannan baya nuna mala'iku mace ce ko? Mala'iku ba mata ba ne. Waɗanda suka ce mala'iku mata ne, kaga Allah ta'ala ya kalubalance su a Qur'ani, waja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha. Allah ya kalubalance su. Ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'al. Suna na aka halicci mala'ikun ne, saboda haka za a rubuta abin da suka faɗa kuma za a tambaye su ranar alkiyama. Duk wanda ya siffanta mala'iku ya ce mata ne, to ya kafurta. To saboda haka mala'iku ba ma taqulun nan, abin da yasa aka ce taqulu da kuma tusalli, saboda almala'ikatu jam'u taksiri ne, jam'u taksir, ba jam'u muzakkar salim ba ne. Da jam'u muzakkar salim ne, da sai a kawo shi a sigan namiji jam'i. Kaga malakun da malakuna za a ce, to bara ka ce taqulu ba. Shi yasa qalat lahum rusuluhum, qalat lahum rusuluhum, kaga qalat aka ce, kar ka ce ta ce, manzannin su sun ce musu, ba manzannin su ta ce musu ba, a'a. Saboda jam'i ne na takasir, shi aka ce to qalat, qalatil arabu amanna, larabawa sun ce, saboda jam'u taksiri ne. So mala'iku ba a cewa mata ne, ba a cewa maza ne, kawai mala'iku kawai ba ruwanka, ba a siffanta su da su mata ne ko kuma su maza ne. To wannan hadisin yana nuna mana shi ma falalan ka zauna ka jira sallah, ka yi sallah sai ka jira sallah. To amma mala'iku za su maka addu'a idan ba ka yi hadasi ba. To me yasa idan ka yi hadasi mala'iku za su daina maka addu'a? Me hikimar haka? Malamai suka ce li'annal mala'ikata tata'azza bima yata'azza min Ibnu adam. Mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam suke cutuwa da shi. Idan kai tusa ba tana wari ba, to mala'ikan ya ji warin tusan ka sai ya barka kawai, sai ya tafi ya barka, don ka cutar da shi. Shi yasa su malamai suka ce yin tusa a masallaci kuskure ne, kuskure ne. Mala'iku suna cutuwa da wannan wari, kamar yadda aka hana ka zo da abin nan, ka ci abin nan, me suna abin tafarnuwa, ka zo masallaci, mala'iku suna cutuwa da wannan, mutane ma suna cutuwa da shi. To shi yasa sai su tashi su tafi su abin nan su barka kawai. To sai ka iya ƙoƙari yadda alwalanka ba za ta warware ba. Sannan hadisin yana nuna cewa warware alwalan, hadasin ya fito maka, yana hana mala'iku su yi maka salati ko su yi maka addu'a, da su dakata daga nan. Sannan a hakan kuma hadisin yana nuna ko baka da alwala ya halatta ka zauna a masallaci, ko baka da alwala, don ba a ce ya fita daga masallaci, wancan aka kawai mala'iku za su daina masa addu'a in yayi hadasi, ba a ce to maza maza ya tashi ya bar masallacin ba. Domin inda in baka da alwala baya halatta ka zauna a masallaci, to da a nan za a ce ya tashi ya bar masallacin, sai a ce zaman masallacin ma haramun ne a gare shi, don akwai buƙatan wannan bayanin in dai har bai halatta ya zauna a masallaci ba. To tunda ko manzo sama bai yi shi ba, ya nuna ya halatta ka zauna a masallaci ko baka da alwala. Saboda sun ce abin nan rashin ta'khirul bayan, la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Yin baya halatta, wato ka jinkirta a jin manzala jinkirta bayani a lokacin da ake bukatarsa. Tunda bai faɗa ba, to lalle ya halatta kenan ka ci gaba da zama a masallaci. Kuma da zaka tambaya, to tunda an ce mala'iku za su daina masa addu'a, to ya halatta kenan ya ci gaba da zama a masallaci ko dole ya fita? Sai mu ce a ya halatta ya ci gaba da zama a masallaci, don hadisin yana nuna haka. Kuma wannan abun da hadisin ya nuna da ba haka ba ne, da manzala sama sai ya yi bayani, sai ya ce idan alwalanka torore ka fita ka bar masallaci, saboda tarkul iftisali fi maqami al-ihtimali yajri majra al-umumi fi al-maqali. Don hadisi dai ɗauki ma'ana Sai kuma aka yi shiru, manzo Allah ya shiru, bai kore wannan ma'anan ba, to yana nuna hadisin yana tafiya da wannan ma'ana ɗin. Saboda haka ba a wato ba haramta ka zauna a masallaci babu alwala ba, ya halatta. Me yasa muka yi wannan bayanin? Saboda Sa'id bin Musayyib ya ce bai halatta ba. Al-Hasan al-Basri shi ma ya ce a'a, zama a masallaci sai da alwala. Shine ake kafa musu dalili da irin waɗannan hadisan. Ko ba alwala zaka iya zama a masallaci. Kuma manzo sama ya daure Umamatu bin Assal a masallacinsa, ko bai musulunta ba a lokacin, bai musulunta ba, ai bai da alwala ko bayan bai da alwala ma najasa ne shi, najasa ta ma'ana. To amma wucewa masallaci wannan kowa ya yadda ko baka da alwala. In kana da janaba nan ma kar ka zauna a masallaci, ko kina al'ada ta wuce kawai, kar ta zauna a masallaci. Wannan shine zancen da yafi inganci.
Allahu akbar.
Hadisi na gaba: wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhara laylatan salata al-isha'i ila shatr al-layli ثم أقبل علينا بوجهه بعدما صلى فقال: صلى الناس ورقدوا ولم تزالوا في صلاة انتظرتموها.
Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
رواه البخاري. Wannan hadisin shi kuma daga Anas radiyallahu anhu
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhara laylatan
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
wataran wani dare ya jinkirta sallan isha, bai zo yi ta ba, ila shatarin laili, har zuwa rabin dare, har ƙarfe 12 dare sahabbai na jiran sa bai zo yi sallan isha ba. Wannan kamewan jira har su yi bacci kansu yana ɗan gorantuwa saboda ba su yi jinkirta.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Manzo sama baya fitowa sai rabin dare yayi sai da kuma ya fito sai ce: innahu sallan nasu wa raqadu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Lalle wannan lokacin da ya fi ba don kar in matsa al'umma sallah sai in maida sallan isha sai sha biyun dare, wasu za su yi bacci. To kenan a yi ta 12n dare ya fi, a yi ta ƙarfe 10n dare ya fi, 11n dare ya fi akan a yi ta ƙarfe 8.
أما بعد، ‘yan musulmi, tun daga bakin babanmu kuma jagoranmu, shugabanmu, a Sheikh Imam Dr.
A yi ta 9 ya fi akan a yi ta ƙarfe lokacin da jinkirta kuma haka ɗin ne.
Abdullahi Balalau hafizahullah,
To manzo su ma yayi jinkiri bai fito ba
babanmu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikh Imam Dr.
ainihin rabin dare ya wuce ko yayi. Thumma aqbala alaina, sannan ya fiskanto mana biwajhihi da fiskansa, wato bayan an gama sallan kenan sai ya fiskanto zai mana magana.
Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah, babban sakataren wannan ƙungiya mai albarka, babanmu a Sheikh Dr.
Ba da ma salla, bayan yayi sallah, fa qala, sai ce: sallan nasu, sauran mutane sun yi sallah ba ku ba.
Kabir Haruna Gombe hafizahullah,
Lallai sauran musulmi duk ya yi bacci, ba zai kai 12n dare bai yi sallah ba na isha, sai dai sanarwa dai bai fito ba.
sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya, manya-manyan malamanmu, daraktan agaji na ƙasa, babanmu a Sheikh Imam
Kana masallacin sa, kaga wannan baka isa ka ce ayi sallah kawai kila ma ne ko minti 5 aka ƙara masa ya fito, aka ce ko je mana sallah, liman yana da uzuri Amma manzo sama baka isa ba, sai dai a je a cika masa in kana ganin
Injiniya Mustapha Imam Sitti hafizahullah, mu ne mu kowa gaisuwar Islama madugun wannan taron gabaki ɗaya, daraktan da'awa na ƙasa, babanmu a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna.
Sallan nasu, mutane sun yi sallah, wa raqadu, sun yi bacci. A wata riwayan wa namu, sun yi bacci, duk ma'anansa ɗaya.
Wa musulmi, mu ne muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tasabum aiqazan wa hum za ka yi zaton su a farke suke, amma bacci suke, ashabul kahfi.
Bayan jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya ƙara ara muna dama, ya kawo mu a wannan rana mai albarka, a wannan jiha mai albarka, jihar Katsina, ba don komi ba sai don gabatar da wa'azi na ƙasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka.
Saboda haka abin nan bacci shine bacci. Walam tazalu, amma sun je sun yi sallah sun yi bacci, suna ta bacci. Walam tazalu, ba ku gushe ba, fi salatin, kuna cikin samun ladan sallah,
Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta mu babanmu a Sheikh Dr.
mantazartumuha, lokacin da kuke sauraron sallah, kuke jiran mana daga lokacin da kuke jiran kafin isha, ana rubuta muku ladan sallah ne har zuwa rabin dare.
Abubakar Giro Argungu. Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa ya zama to rawdatan min riyadil janna.
Kuma gashi kun sake samun ladan sallah.
Alaramma, Allah yana cewa: ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haqq.
Kenan kun fi waɗanda suka yi sallah suka tafi suka je suka yi bacci.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ai mun karanta wani hadisi, masu sauraron sallah liman yana sallace ta sallan isha sun san sha ɗaya ne, amma su yi ta da wuri su je su kwanta, ko su tafi su yi wani abun nan, su yi wani sha'anin da wannan hadisi yana mana idan kana jiran alkhairi to kana cikin alkhairi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu ya ce ya ayyuhan nas.
La yazalu alqawmu fi dinin mantazaru alkhaira. Mutane ba za su gushe ba suna alkhairi suke.
Allah ba ya kira ahlus sunna kadai ba, Allah ba ya kira mutanen Katsina kadai ba, Allah ya kira mutane ga baki ɗaya umuman, Allah ya bai taksisi ba.
Kun fahimci wannan? Kana jiran sallah, kana cikin alkhairi har a Kana jiran karatu har a zo a yi karatun, kana cikin alkhairi.
Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, Alƙawalin Allah gaskiya ne, tashin alkiyama wallahi gaskiya ne.
Zaman da kake zaman ibada ne, kawai kana jiran Wato wata ibada.
Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada wannan duniya ta buɗe ku.
Fadli salatil jama'a.
Ya ku Ahlus sunna, ya ku ɗan izala, kada wannan duniya ta buɗe ku. Ya ku matasan sunna, ya ku ɗan agajin sunna, ku tuna an yi zamanin da babu ba a ba ɗan izala aure. Ku tuna an yi zamanin da dattija wannan da kuke gani ba a zama gari sai sun kwashe kayansu sun bar gari, ba don komai ba saboda ɗaukaka wannan sunna. Ya ku 'yan agajin sunna, ya ku ahlus sunna, ya ku 'yan izala, ku ci gaba da kare martabar sunna, ku ci gaba da kare martabar izala. Har yau baka taba jin an ce ga ɗan izala ɗan kidnapping ba. Wannan abu ba ƙaramin daraja ba ce. Muna roƙo kada Allah ya sa a samu wani ɗan agaji ko a samu wani ahlus sunna a ce yau ga ahlus sunna an samai cikin wajen aikata wani abu na ɓanna saboda rashin ci gaban ƙasa. Kada wannan duniya ta buɗe ku. Kana ahlus sunna a same ka kana bokanci, wallahi ba ahlus sunna kake ba, ahlus suna hake. Kana alaramar sunna a same ka kana harkar tsibbo, ba alaramar sunna hake ba, alaramar suna hake. Kana ɗan agajin sunna a same ka kai ne wajen inda ake aikata kalta, inda ake aikata bid'a, wannan ba aqida bace ta ahlus sunna. Ya ku ƴan izala, wajibi ne mu sani cewa wa'annan dattijawan namu da duniya suka sa gaba, da wannan sunna bata kawo wannan lokaci ba. Da abin duniya ne a gabansu, da ba ku zo kuka yi abin da kuke so a cikin Najeriya ba. Sun ga walakanci, an walakanta su da dama daga cikinsu. Wasu sun samu rashin lafiyar da har yanzu ba su warke ba, ba don komi ba saboda wannan sunna ta kafu a Najeriya. Da haka abin da ya shafi duniya, ita duniya da kuke gani ba komi ba ce, abin da yake cikin duniya ba komi ba ne. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu ahlus sunna, mun gode ma Allah da Allah ya yi mu ɗan izala. Izala ba ta nuna ma mutum kuɗi. Abinda izala take gwada ma shine abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa. Wannan shine taken izala: ka yi karatu, a yi da'awa, a ilmantar. Wannan shine izala, ba kuɗi ba. Izala ba kuɗi ake samu ba. Abin da za a baka, abin da kuɗi ba zai iya baka shi ba, shine abin da zai ɗora ka ka shiga aljanna. Ya ku ƴan uwa musulmi, kada saboda daudar duniya ka je ka sayar da imaninka, ka je ka sayar da aƙidarka. Wallahi duniya ba komi bace, abu ce wanda za ta ƙare. Shi yasa wani malami ya ce: fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya ka nabtin yabisati, wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathif ila ash-shatati, wa ma khuznahu min ilmin wa hilmin hisabun aw adhabun fi ad-dawati, wa natru kull tabutin wa tuqtin yuwazza'u fil banina wa fil banati wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin ولا بدريه من قبل الفوات ولا بلقيمة في يوم سكب وقيمة حبة قبل الممات، وتنسانا الأحبة بعد 10 من الأيام لن تار نائحات من النسيان إلا للهبات، وقد صرنا عظاما باليات كأننا لم نعاشرهم بود ولا بقرابة من والدات، نسوه كأنهم لم يعرفوه ولم يك فيه مخل مواتي. Mai Riyadu Salihin ya ce: inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا.
Daraja ɗaukaka darajarsa da
Da haka ya ku yan uwa musulmi, wannan duniya da kuke ganin ta, ya ku ƴan uwa ahlus sunna, kada ku bari saboda duniya a tarwatsa kanku, kada ku bari saboda daudar duniya a raba kawunukanku. Ku haɗa kanku, ba duniya ta haɗa ku ba. Abin da ya haɗa ku shine Alƙur'ani, abin da ya haɗa ku shine sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ya haɗa mu, ba kuɗi ya haɗa mu ba. Yau da za a ce tun bayan rasuwar mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, a ce har mu yi rayuwa mu ƙare, Izala ba za ta kai mu da naira 1 a gidanmu ba, wallahi ba za mu yi baƙin ciki ba. Ba muna biyan Izala ba ne saboda kuɗi. Mahaifinmu bai karantar da mu ana samun kuɗi a Izala ba. Da haka ya ku 'yan agajin sunna, ku sani biyan Izala ba ana biyan ta don kuɗi ba, ba ana biyan Izala saboda mulki ba, ana biyan Izala saboda Alƙur'ani da sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai Qasidatul Ha'iyya ya ce: "Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu, wa din bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu." Yace tamassak, kai riko, bi hablillahi, da igiyar Allah. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda, ka bi shari'a, wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Kada ka zama dan bid'a. Idan ka riƙa sunna za ka samu babban rabo, ya kai dan uwa ahlus sunna. Riko da sunna shine zai kai ka ka samu abin da kake ganin wani ya samu. Riko da Alƙur'ani da sunna shine zai kai ka ka kai ga matsayin da kake ganin wani ya kai. Babu mai iya baka matsayin da Allah bai kaddari ka samu ba. Babu mai iya baka abin da Allah bai kaddari ka samu ba. Babu wanda ke iya sa kuma ba za ka samu abin da Allah ya kaddari ka samu ba. Shi yasa al-Imam al-Humaidi a cikin littafin shi na Usulus Sunna lil Humaidi, wanda al-Imam al-Humaidi malami ne na al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Humaidi abokin al-Imam Shafi'i ne, sannan yayi karatu ga al-Imam Shafi'i. A haka yake faɗi a cikin littafin shi, ya ce wa an yu'mina rajul bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, wa an ya'lama anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu, wa anna ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu, wa anna kulla dhalika qada'un min Allah azza wa jalla. Yace an yu'mina rajul, mutun yayi imani, bil qadari, da qaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairi ce ko ta sharri, hulwihi wa murrihi, mai daɗi ce ko mara daɗi, wa an ya'lama, kuma ɗan adam ya sani, annama asabahu, duk abin da Allah ya rubuta zai samu ɗan adam, lam yakun li yukhti'ahu, wallahi ba za ka kuskure mishi ba. Wannan shine abin da aka karantar wa sunna. Idan ka samu, Allah ne ya baka. Idan ka rasa, Allah ne ya rasa ka rasa, ba wani ne ya hana ka samu. Idan ka ga baka da wa'annan iyayen namu dattijawan da kuke gani, da sun sa kuɗin a duniya a gabansu, wallahi da sunnan nan ba ta kawo inda take ba. Da sun gina kansu ne akan me za su tara a ƙarƙashin Izala, wallahi da sunna ba ta kafu ba. Zafin kanka kada ya sa ka ga cewa ya kamata ka dinga suka waɗannan bayan Allah. Idan ka ce za ka koma ka rinka suka su, kana zagin su, wallahi jarabawa ce za mu samu ba ɗan ƙarama ba. Da haka matasa waɗanda suke sa tasowa, matasa ahlus sunna waɗanda suke biyar sunna a Najeriya, ku sani cewa yawaita aibata manya-manyan malamanku, yawaita aibata malaman sunna, wallahi ba abu ne wanda zai kai mu ga tsira ba. Idan muka ci gaba da wannan abu, ba mu ne, ba su ne za mu tarwatsa ba, kanmu ne za mu tarwatsa. Ba dan komi ba, saboda da guda guda ɗinsu yau suna nan suna barin duniya. Yau ina Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Jos baya raye. Yau ina Sheikh Rabi'u Daura baya raye. Yau ina Sheikh, yau ina Malam Aliyu wanda yake gabatarwa baya raye. Da yawan su yau suna nan suna barin duniya. Da haka mu ne aiki yake a gabanmu. Idan mun yi biyayya, mun yi da'a, mu kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya sa a yi muna biyayya, a yi muna da'a. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta wa magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ya karɓi ayyukansu ga baki ɗaya. Ya Rabbi, muna roƙonka ka samu cika da imani. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka buɗe mu da ƙofofin tattalin arziki. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya wahayin da ya sau 25, wahayin da ya sauka masa kenan. Duk wanda ya sallan jam'i za a ninka ladan sau 25. Sai kuma aka sake masa wani wahayi, aka ce sau 27 za a ninka, sai kuma ya sake cewa ana ninka sau 27. Kaga babu karo kenan. Da farko sau 25 aka masa wahayi ana ninka, daga baya sai aka ƙara falalan ya zama sau 27. Kaga babu wani wato ainihin iskali a ciki, ƙarin falala aka samu sai aka ƙara. Ina fata muna fahimta. Da albashin ƙaramin ma'aikaci 10,000 ne, sai aka ce kuma 30,000 ne. Kaga ƙarawa aka yi kenan, ya zama 30,000.
Ninkin da ake wa mai sallah a jam'i 25, sai kuma aka ce 27, to an ƙara masa ne, an ƙara masa ne ninki biyu. Na uku kuma, ninkuwan yana bambanta ne da bambantan halin mutane. Wato wani ana ninka masa 25, wani kuma a ninka masa har 27. Me yasa? Saboda imanin mutane ya tafawat, yana fifita, wani ya fi wani imani, gwargwadon imaninka gwargwadon yanda za a ninka maka. Ko kuma ikhlasin wani ya fi wani ikhlasi, gwargwadon ikhlasinka gwargwadon yadda za a ninka maka. Ko kuma wani ya fi gyara sallan fiye da wani, wannan ya gyara ta, ya yi ta da mustahabbanta da wajibabbunta, sallu kama ra'aytumuni usalli, wannan kuma ya yi wajibabbu, bai wasu mustahabbin ba, wannan sai a ninka masa 25 wanda bai wasu mustahabban ba, wannan kuma da ya tayi hadda mustahabbai sai a ninka masa 27. To kaga kowa da yanayin yanda ya sallansa. Ko kuma wannan a cikin sallan nasa ya yi ta tunanin duniya da yawa, sai a ninka masa 25. Wannan ko tun da ya fara tunanin lahira kawai yake yi, tunanin lahira kawai yake yi, kaga shi sai a ninka masa 27. Saboda haka ya danganta da halin wato ainihin mai sallah, yanda halinsa yake, yanda kuma za a wato ninka masa lada. Wannan yana nuna mana mutum yakan yi aikin alheri irin na wani, amma wani ya fi shi samun lada ko shi ya fi wancan samun lada. Shi yasa malamai suka kasa karɓan aiki kashi uku. Akwai qabulu thawabin, akwai qabulu ijza'in, akwai qabulu fadila. Qabulu thawabin, a karɓi aikin a baka lada, shine galibin ayyukan mutane. In kai sallah kana da lada, kai azumi kana da lada, kai sadaka kana da lada. Sannan kuma akwai qabulu ijza'in, an karɓi aikin kuma ba lada, amma dai aikin yayi. Kaman sallan mai zuwa wajen boka, mutum ne yana zuwa wajen boka kwana 40 ba za a bashi ladan sallansa. Mai da zuwa hadisi, man ata arrafan wa sa'alahu an shay'in lan tuqbal lahu salatu 40 yawma. Wanda ya je wajen boka ya tambaye shi wani abu kwana 40 ba za a karɓi sallansa ba. Ana nufin ba zai sallansa ta kwana 40 ba ta inganta ba ne, a'a, ladan ne ba zai samu ba, amma an karɓi sallan, an karɓi sallan. Don bayan kwana 40 ba za a ce to ya rama sallan kwana 40 ba. Ko da ya je wajen boka ya dawo ba za a ce ka dakatar da sallan kwana 40 don aikin banza kake ba, ba malamin da ya faɗi haka. Dole ya yi sallan, amma ba lada. Amma me amfanin sallan? Za ta hana shi shiga wuta. Kaga kabula ijza'in, sallan ta inganta, ranar lahira ba za a kama shi a ce me yasa ba kai sallah ba. Amma ba kai sallah ba za a kama kama salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Me shigar da ku wuta, wutan sakara, wutan jahannama, sai su ce ba mu yi sallah ba. To kaga kai tunda kai sallan ba za a kama ka da wannan ba. Amma sallan ba ta daga darajar ka yanda sauran mutane take daga darajojin su ba. Haka wanda ya sha giya shi ma kwana 40 ba za a karɓi sallansa. Ko kuma a ce maka in kai magana ranar juma'a liman yana huɗuba ba ka da juma'a. Man takallama yawmal juma'ati wal Imamu yakhtub fala juma'ata lahu. Duk wanda ya salla ranar juma'a liman na huɗuba ba da juma'a. Wa man qala hu an sai fala juma'ata lahu. In kace kai shiru ba a magana ana huɗuba, kai ma baka da juma'a. Ba wai baka da sallar juma'a ba ne, kana da ita, sallan ka tayi, amma ka lesa falalan wannan sallah ta juma'a, ka rasa lada da yawa. Saboda haka amma sallan ba za a ce ba ta yi ba. To shine wannan shi ma. Saboda haka idan za ku yi jam'i da mutum sai fi ka samun ladan jam'in, ko kai kuma ka fi shi samun ladan wato ainihin jam'i. Wannan aninka 25, wannan aninka 27. To amma akwai kuma qabulu fadila, shi kuma an baka ladan har an ƙara maka da me? Da falala. Yanzu kamar sallan jam'in nan, bayan ladan da za a baka na kai kaɗai da kai sallan, kuma za a ƙara maka wasu falala har a ninka sau 25 ko da bakwai. Akwai kuma qabulu fadila irin na darajar mutum da imaninsa. Misali sahabi in yayi aiki ba za ka kamo shi a lada ba. Manzo sama yana cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kar ku zagi sahabbaina, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari fi sabilillah ya ba da sadakansa, ladansa ba zai kai mudu ɗaya da sahabi ya bayar fi sabilillah na hatsi ba ko rabin mudu. Me yasa ladansa ya fi naka? Saboda shi sahabi ne. As-suhbatu la ya'diluha shay'un.
Imam Ahmad ya ce kasancewar mutum sahabi ba wata daraja da ta kai ta, sai dai in zaka zama annabi. Kuma da haka Abdullahi bin Umar ya ce la tasubbu ashaba Muhammadin fala maqamu ahadihim sa'atan khairu min ibadati ahadikum umrahu. Kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, zaman da sahabi yayi tare da manzon Allah, ladan da falalan yafi ibadan da zaka yi tsawon rayuwarka. To shi yasa su sun ibadan sai kaga yar kaɗan, amma kuma tana da mai lada da yawa, tana da lada da yawa. To haka nan cikin mutane, wani ya fi ka imani da kuma zai fi ka samun ladan aiki, wani ya fi ka tsoron Allah zai fi ka ladan samun aiki, zai fi ka ladan samun ladan aiki. Kai ma in ka fi wani za ka fi shi samun lada. Masallaci sai ya cika ana jam'i, yanzu kamar juma'a har waje za ka ce duk ladan mutane ɗaya? Ina wani tun da ya shiga sallan ganawa yake da Allah, zikiri duk zikirin da ake a sallan yana yi. Wani kuma duk hankalinsa yana wani waje har a gama sallan ma bai san ma me yake ba, shi dai yana tabi kawai. To wani imani ne ya koro shi, imani da tsoron Allah ya sa ya zo. Wani kuma kar a ce baya zuwa shi yasa ya zo. To kaga gwargwadon imani ka gwargwadon irin daraja da lada da zaka samu. To haka nan shi ma wato ladan yana raguwa gwargwadon lalacewar mutum, yana raguwa gwargwadon raguwan imaninka da tsoron Allahnka. Gashi ladan akwai shi, misali a ce za a ba da lada 100 ne, amma kai saboda raunin imaninka sai a baka lada 70 ko 50 ko 10 ma. Saboda haka shi ma za a duba yaya imaninka ya ƙasa-ƙasa, gwargwadon ƙasa-ƙasa, gwargwadon yadda kake asarar ladan sallanka da wasu ayyukanka. Hadisi ya tabbata a cikin sunan na Abi Dawud, yana cewa manzo sama yana cewa innar rajula la yansarifu wa ma kutiba lahu illa ushru salatihi tus'uha thumunuha sub'uha sudusuha khumusuha rubu'uha thuluthuha nisfuha. Manzo sama ya ce mutum yakan yi sallah ya juya ya gama sallan, ba abin da aka rubuta masa na ladan sallan sai kashi 1 cikin 10. A ladan da ake bayarwa na sallan kashi 1 samu cikin 10, wani kuma kashi 1 cikin abin nan, wani kashi 1 cikin 10, wani an kasa 9 an bashi 1, wani an kasa 8 aka bashi 1, wani 7 aka kasa aka bashi 1, wani an kasa 6 aka bashi 1, wani 5 a bashi 1, wani a kasa 4 a bashi 1, wani ladan a kasa shi 3 a bashi kashi 1, wani kuma a raba rabi kawai a bashi kashi 1. To kaga wani duka ladan yake samu, wani kuma rabi, wani kashi 1 cikin 3, wani kashi 1 cikin 4, wani kashi 1 cikin 5, wani kashi 1 cikin 6, wani kashi 1 cikin 7, wani kashi 1 cikin 8, wani kashi 1 cikin 9, wani ma kashi 1 cikin 10, shi ya fi lalacewa. To haka ladan sallah yake tafiya. Gwargwadon tsoron Allahnka da khushu'inka da ikhlasinka da imaninka, gwargwadon yadda za a baka lada. Ko da in kana son aikin ka yi daraja, to ka gyara imaninka. Shi yasa aikin magabata ya fi namu daraja, saboda imaninsu ya fi namu. To sai manzon sama ya ce idan mutum ya yi alwala, ya kyautata alwalansa, sannan ya fita zuwa ga masallaci, ba abin da ya fita shi sai sallah, to duk takun da ya yi za a ɗaga darajansa a wajen Allah ta'ala, sannan kuma za a kankare masa laifuffukansa. Wannan hadisin yana nufin har ka shiga masallaci tun daga gida, komin nisan gidanka. Shi yasa wanda ya fi ka samun lada, wanda ya fi ka nesa da gida daga masallaci. Haka za a dinga rubutawa har ka shiga masallacin. In ka shiga kuma kana nafila, a rubuta maka ladan nafila. Kana jiran sallan farilla, ai ta rubuta maka ladan kana sallah har kai sallah din kuma. Sannan in ka zo dawowa ma za a dinga rubuta maka wannan ladan kamar yadda muka karanta a darasin da ya gabata. Takun da kake yi da ɗagawan duk ana rubuta maka lada, ana kankare maka wato ainihin alhaki. Mun yi sharhin wannan hadisin a baya. Sannan ya ce idan mutum ya yi sallan kuma, fa'iza salla lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi ma dama fi musallahu. In kai sallan ko mala'iku ba za su gushe ba suna maka addu'a matuƙar kana inda kai sallah, ko matuƙar baka warware alwalanka ba, za su dinga cewa Allah ka gafarta masa, Allah ka tausaya masa, kai masa rahama. To wannan kaga ni'ima ce da Ubangiji ta'ala yayi wa wannan al'umma, ni'ima mai girma, ta yadda kai mala'iku ma suna maka addu'a. Mala'iku fa, ba ma mutane ba, mala'iku suna yi maka addu'a. Shi yasa in ka zama mutumin kirki, addu'o'in bayan Allah kawai sun ishe ka.
Yanzu a tahiya kullum kowace sallah bayan Allah suna cewa wa ala ibadillahi salihin. Ya Allah, ka ɗaukaka darajan bayin Allah na gari, ka ɗaukaka darajan bayin Allah na gari. Manzon sama ya ce duk wani bawan Allah na gari to zai samu wannan addu'a: assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Da rahamar Allah da albarkan Allah da daraja duk an roƙa maka in dai kai bawa na gari ne. Duk mai tahiya a duniyan nan, musulmai biliyan 1 ko sama da biliyan 1 suna yi maka addu'a idan sun yi sallah safe da rana da yamma, duka salloli guda biyar suna maka addu'a, Allah ya maka albarka, ya ɗaukaka darajanka kuma ya maka rahama, in fa kai nagari ne. Amma in ba kai nagari ba ne, to suna yi wa nagari ne addu'a, kai bata shafe ka ba, ka yi asaran wannan addu'a. To bayan wannan kuma ga mala'iku da suke maka addu'a ta musamman, mala'iku. Saboda haka ka zama mutumin kirki, ka zama bawan Allah, ka samu addu'an wato ainihin mala'iku. A cikin suratul Ahzab Allah ta'ala ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Allah ta'ala shine wanda yake ɗaukaka darajanku, yake yabonku a gaban mala'iku, kuma yake sa mala'iku suna yi muku addu'a, suna nema muku gafara don ya fidda ku daga duhu na jahilci da bata zuwa ga haske na shari'a da ilimi. Mala'iku suna muku, Allah yana muku addu'a, mala'iku ma suna muku addu'a. Kuma Allah ta'ala mai tausaya wa mumine ne, su ne bayin Allah na gari. Kaga wannan ba karamar rahama ba ce. Kullum Allah yana ɗaukaka darajanka, mala'iku suna roƙa maka gafara da rahama, kuma Allah yana jin kanka, yana jin tausayinka. Amma idan ka tausaya wa kanka, ka zama mutumin kirki bawan Allah, nan ne za ka samu wannan. In kuma sharholiyanka kake ta yi, to sai Allah ta'ala sai ya ƙyale ka, ya ƙyale ka, ka je kai ta shirmenka, ba za ka kai labari ba. Allah ya sauwaƙe. Hadisi na gaba, wa anhu qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam rajulun a'ma فقال يا رسول الله ليس لي قائد يقودني إلى المسجد، فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته، فرخص له، فلما ولى دعاه فقال له هل تسمع النداء بالصلاة؟ قال نعم. قال فأجب. رواه مسلم. حديث إمام مسلم رويتوش. وعنه دقا أبو هريرة رضي الله عنه ألا يددشي قال يجي أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى، wani mutum makaho ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi ibn Umm Maktum. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, bani da wani dan jagora da zai jagorance ni zuwa ga masallaci, ni makaho ne, kuma bani da dan jagora da zai kawo ni masallaci, sai dai na yi talalube ne talalube har na zo masallaci. Fasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu, sai ya roki manzala sama ya masa rungume, fa yusalliya fi baitihi, yayi sallah a gidansa. Ya Rasulullah, zaka mini afwa in dinga sallah a gidana ba sai na zo masallaci ba, saboda lalura ta, ni makaho ne, ba ni da dan jagora. Farakhasa lahu, manzala sama yana da tausayi, sai ya masa rangwame, ya ce ba matsala, ai kana da lalura, kana da uzuri, ka je ka yi sallah a gidanka, ka je ka yi sallah a gidanka. Falamma walla, kaga zai juya ya tafi ko bukatansa ta biya. Falamma walla, yayin da ya juya ba yana tafiya, da ahu, sai manzo sama sai ya kira shi, ya ce wane zo, sai ya zo. Faqala lahu, sai ya ce masa hal tasma'u nidaa, shin kana jin kira bis salati na sallah? In an yi kiran sallah kana ji? Qala, sai ya ce na'am, ina ji. Qala, sai ya ce masa fa ajib, ka amsa kawai, zaka da uzuri, ka amsa kiran sallah. Rawahu Muslim, Muslim rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, dole sai an ƙara masa bayani. Makaho ne fa, bai da ɗan jagora, a masa afuwa yi sallah a gida. Aka ce eh, daga baya kuma sai aka kira shi, aka ce kana jin kiran sallah? Ya ce eh, tunda ba kurma ba ne kaga yana ji. Ce to ka amsa kawai, ma'ana ka je in an kira sallah ka je masallaci. Wannan makafon shine Abdullahi ibn Umm Maktum, mai yi wa manzala sa sama kiran sallah. Kenan bayan yayi wannan fatawan ne ya dawo ladani ko. To wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito irin shi wanda yake ƙara fassara shi. Yace annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ya rasulullah inni rajulun darirul basari. Kenan wancan kaman da ma'ana aka kawo shi. Inni rajulun darirul basari shasi'ud dari wa li qa'idun la yula'imuni fa hal li rukhsatun an usalli fi baiti. Yace ya rasulullah ni mutum ne darirul basar, ido na baya gani, ba ni da lafiya. Wasu sun ce darir shine wanda da idonsa biyu daga baya makance, idonsa biyu daga baya makance. Yana da ɗan sauƙi yayi akan akamahu wanda dama aka haife shi makaho. Kuma sannan ni shasi'ud dari, gidana yana da nisa da masallaci. Ya rasulullah zaka min afuwa, kuma ina da ɗan jagora, amma ɗan jagoran nan bai dace da ni ba. Wali qa'idun la yula'imuni. Kaga a can sai ya ce bai da ma ɗan jagora, saboda ɗan jagoran ba masa abin da ya dace, ba masa abin da ya dace. Yace ya rasulullah zaka min afuwa na dinga sallah a gida? Manzo Allah sai ya ce masa hal tasma'un nidaa, shin kana jin kiran sallah? Sai ya ce eh. Sai ya ce la ajidu laka rukhsa, ba zan sama maka sauƙi ba, ka je masallaci. Hadisi ne ingantacce na Abi Dawud, ka je kai sallah, ka je kai sallah. To wannan hadisin manzo Allah da farko ya ce ya je yayi, daga ba kuma sai ya zo ya ce masa a'a ka taho masallaci. To kaga shi ma yana buƙatan fassara, me yasa da farko ya ce masa je ka, daga baya kuma ya janye, me yasa? Imam al-Qurtubi Abu al-Abbas al-Ustaz kenan wanda ya sharhin Sahih Muslim, ba mai tafsiri Abu Abdullahi ba, ya ce ya masa rangume ne a lokacin da yake fahimtar ba zai iya zuwa masallaci ba. A bayanin da sai nuna kwata-kwata ba zai iya zuwa masallacin ba, sai ya ce to ka je kai sallah a gida. Daga baya sai ya fahimci fa zai iya zuwa, kawai dai akwai ɗan matsaloli ne. Sai ya ce masa to kawai dai kana jin kiran sallah ka taho kawai. Sai ya ɗauke wannan rangwamen da ya masa ɗin, da ya bayyana masa zai iya yi. Kamar mutum ne ya zo ya maka tambaya sai ka fahimci wani abu, kamar wata yana cikin wata laluran da za ta halatta masa abun, in ka ce ya halatta daga baya sai ka fahimci ba haka, sai ka dawo ka ce masa bai halatta ba, bai da wannan uzuri. Saboda haka sai aka ce ya amsa. Kamar yadda mafi yawan makafi ba suna iya zuwa wuri su kaɗai ba, akwai makafin da suke iya zuwa wuri su kaɗai wasu wurare. Sannan Imamun Nawawi ya ce kuma zai iya yiwa lokacin da ya ce masa na maka rangwame, ijtihadi yayi, daga baya kuma sai aka saukar masa da wahayi aka ce a'a tunda zai iya zuwa masallaci ya je masallaci ya yi sallah. Zai iya ya zama haka ne. Don kun san manzo sama yana ijtihadi, amma ba a barin sa akan kuskure, in kuskure akan ijtihadin sai wahayi ya sauka sai ya gyara masa. Bambancin sauran malamai, su kuma sun ijtihadi zai iya tafiya akan kuskuren, ba lalle a musu wahayi ba, sai dai daga ba su da kansu karatun su ya gano musu kuskure ne sai su janye. Sannan zai iya ɗaukan manzon sama ya masa rungume ne akan cewa bai waje ba ka zo ba, daga baya kuma sai ya ce masa kai ka zo, zuwan ya fi maka. Yana da lalura, bai zama wajibi ya zo jam'i ba, amma tunda zai iya zuwa ka zo din yafi, ba wajibi ba ne, bai zama dole ka zo ba. To kaga wasu malayan kuwa suka ce sallan juma'a ne, sallan juma'a ce ya tambaya aka ce dole ka zo, amma sauran sallan jam'i ba dole ba ne ko, saboda juma'a ita ba a yin ta sai a jam'i. Wannan dai al'ayi hali yana nuna mana matsayin sallan jam'i cewa tana da muhimmanci. Hadisi na gaba, wan Abdullahi wa qila Amru bin Qais al-Ma'mur بابن أم مكتوم المؤذن رضي الله عنه أنه قال يا رسول الله إن المدينة كثيرة الحوامي والسباع، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسمع حي على الصلاة حي على الفلاح فحي هلا. رواه أبو داود بإسناد حسن، ومعنى حي هلا تعالى. وانا حديث وعن عبد الله دقى عبد الله wato ibn Ummi Maktum kenan. Wa qila Amr bin Qais al-ma'ruf ibn Ummi Maktum, sunansa sun ce Abdullah, sun ce Amr bin Qais, wanda aka fi sanin sa da Ibn Ummi Maktum, wanda yake wa manzo Allah sa sama kiran sallah. Annahu qala, makaho ne, ya ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal madinata kathiratul hawami, Madina tana da yawan ƙwari masu cutarwa, amma nan ƙwari masu guba ake nufi, kaman kunama da macizai. Madina tana da yawan kunami da macizai, wasiba'i da dabbobi masu tumbe, kaman damusa da zaki da irin kuraye da karnuka masu cizon mutane. Madina tana da irin wa'annan dabbobin.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai yana son a masa rangwame ne, ba sai ya zo masallaci ba, makaho ne ma, a masa abuwa ya dinga sallah a gida, saboda Madina akwai kunami, akwai macizai, akwai karnuka masu cizo, akwai kuma kuraye da damusa da sauransu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce masa: tasma'u hayya ala salah, kana jin hayya ala salah, ku taho zuwa ga sallah? Hayya ala falah, ku taho zuwa ga tsira, kana jin wannan? Sai ce i, ina ji. Sai ce fa hayya hala, to kai maza maza ka zo. Shine ma'anan fa hayya hala. Imamu Nawawi ya fassara fa hayya hala da ta'ala, ka zo, ta'ala ka zo. Amma malamin lugha suka ce fa hayya daban, hala daban. Hayya ma'anansa aka bil, ka fiskanto, hala kuma kai gaggawa, ma'ana ka zo da gaggawa kenan, ka zo da gaggawa ka amsa. Ta'ala, me ma'anan ta'ala? Ka zo. Kuskure ne ta'al, kuskure ne, akhta ne sha'i'a, kuskure ne da ya yadu, sai ka ji Balarabe yana ce maka ta'al, zo. A ta'ala, don asalinsa ta'ala ne, akwai aliful maqsura aka shafe ta sai zama ta'ala. Shi yasa in jam'i ne sai ka ce ta'alau, ta'alau. So da ka ta'ala, ta'alai idan mace ce, ta'alai ka sa ya'ul khitab. So da ka ta'ala shine asalin larabci mai kyau, ta'ala ka zo, saboda an riga an shafe wannan aliful maqsura wanda yake nuna fi'ilin mabni ne ala sukun. To ta'ala ma'anansa ka taho kenan. Kenan wannan abin nan fa hayya hala tarkibun ne masdi, tarkibun ne masdi, kalmomi guda biyu ne aka hada su suka zama kaman kalma ɗaya da mubalaga, sai a ce ka taho. Wannan ma yana nuna mana ƙarfin sallan jami'i. Amma ya zo ɗin nan in zai iya, don an ce abin nan gari yana da yawan macijai, ba yana nufin wai akan hanya za ka yi ta karo da me da macijan ba. Yanzu Kaltingo akwai macijai, har asibitin macizai aka yi, amma sai ka yawo a Kaltingo maciji bai cije ka ba. To kar wani ya ɗauka kamar in kana tafiya masallacin za ka dinga karo da macizai da karnuka da waye. A'a, akwai su dai, tsoro ne kada ka je ka yi karo da su. Sai aka ce ya amsa kawai, sallar juma'a ce, kuma an ga zai iya ba tare da ya cutu ba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: wallazi nafsi biyadihi qad hamamtu an amura bihadabin fayutadab, thumma amura bis-salah fayu'adhanu laha, thumma amura rajulan faya'ummu an-nas, thumma ukhalifu ila rijalin fa uharriqu alaihim buyutahum. Muttafaqun alayhi. Kai kana ta tsaye da ni, ni kuma akwai inda nake son in je. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, laqad hamamtu, da na yi niyya, an amura bi hadabin, na yi umarni a je ayyo min kirare, ko umarni da kirare, fa yutadab, aje ayyo kiraren. Kun san kirare ko? Yan kanana ƙananan itace, wasu ba su sani ba, yan birni. Summa amura bis sala, sannan in umarni da sallah, fa yu'adhdhan laha, ayi kiran sallan. Thumma amura rajulan, sannan umurci wani mutum, fa umman nasu, ya mutane limanci, ni ba zan yi limancin ba, sai in sa a tada sallah ana sallah. Thumma ukhalifu ila rijalin, sannan in tafi wajen wasu mutanen da ba sa zuwa jam'i, sai in duba su waye ba sa zuwa jam'i. Ina wurin ne? Fa uharriqa alaihim buyutahum, in je in kona gidajensu akan su. Muttafaqun alayhi. In je in kona gidajensu akan su. Wato na yi niyan in sa a tada sallah, sai in kama zagayawa gidaje gidaje, suwa ba sa zuwa jami'i, in je in sa a kona gidajensu. Da na niyan haka, amma sai na fasa kenan ko? Sai manzo sun bai fasa saboda me? Saboda muhimmancin jam'i, muhimmancin wato ainihin sallan jam'i, shi yasa ya ce zai yi haka. A riwayan Bukhari, na niyan in ɗauki wani wuta, wani dosa ne na wuta, sannan in je in kona gidajen wanda ba sa fita sallah. A riwayan Imam Ahmad, in tafi tare da wasu mutane da dami dami na kirare, in je in kona gidajen waɗanda ba sa zuwa sallah. Wannan hadisi yana nuna maka muhimmancin wato ainihin sallan jam'i. To wasu malamai sun kafa hujja da shi cewa sallan jam'i wajibi ne, saboda manzo Allah ya ne ya je ya kona gidaje. Wasu suka ce a hadisin ai shi yake nuna ba wajibi ba ne tunda bai kona ba, inda ya kona da sai ya zama me wajibi, tunda bai kona ba to bai zama wajibin ba ne, shi yasa bai kona gidajen su ba, saboda za su yi asaran dukiyoyin su. Kuma sannan dalilan da suke nuna sallan jam'i ba wai abin nan sharadi ne na ingancin sallah ba, daga ciki akwai hadisin da muka wuce a baya, sallan mutum shi kadai ta fi sallan mutum a jam'i ta fi sallan mutum a gidansa ko a kasuwansa shi kadai da daraja 25.
To kaga sai ita ma tana da darajan, sallan jam'i ne fita wato ainihin daraja. Wannan yana fassara hadisin man sami an-nidaa wa lam ya'tihi, ko man sami an-nidaa falan yujib fala salata lahu illa min uzri. Wanda ya ji kiran sallah bai amsa ba, bayi da sallah sai dai in yana da uzuri. Hadisi wasu sun ce hadisi ne mawqufi na Abdullah bin Abbas. An tambaye shi me uzurin, ya ce khawfun aw marad. Ba tsoro na abokin gaba ba, rashin lafiya ba, bai je jam'i ba, to bayi da sallah a zahirin hadisin. Amma zance mafi inganci, bayi da sallah mai falala da yawa in bai je yayi ta a jam'i ba. Wasu malayan suka ce kuma magana ce ta Abdullahi bin Abbas, ba magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, domin ya ce kai sallah a masallaci ya fi kai kai kaɗai da daraja kaza, sai waccan ɗin ma tana da daraja, ya nuna sallan wato ainihin tayi. Imamu Shaukani ya ce wa adalul aqwali wa aqrabuha ila sawabi anna al-jama'ata min as-sunan al-mu'akkada allati la yakhillu bi mulazamatiha ma amkana illa mahrumun aw mash'umun, wa amma annaha fardu aynin aw kifaya aw shartun li sihhati as-salah fala. Yace zancen da yafi inganci yafi adalci cewa jam'i sunna ce mai ƙarfi, amma mutum ba za a ce kwata-kwata baya zuwa jam'i ba, sai dai wanda aka haramta masa lada ko wanda albarkansa kaɗan ne. Ka sa akwai wanda kwata-kwata shi ba zuwa jam'i, to wannan ka shiga cikin matsala. Za mu karanta wasu hadisai da suke nuna haɗarin haka ɗin. Saboda haka cewa sallah fardu aini ne, in baka yi ta ba jam'i, in baka yi jam'i ba baka da sallah, zahiriya ne suka tafi akan haka. Yace wannan ba haka ba ne. Cewa a fardu kifaya ne, dole a samu wasu su ɗauke wasu, ba haka ba ne. Cewa sharaɗi ne na ingancin sallah, ya ce fala, duk wannan ba haka ba ne. Wannan shi zancen da yafi inganci. Amma dai sunna ce mai ƙarfi wanda kwata-kwata in mutum baya zuwa to akan yi shakka a imaninsa, akan yi shakka a kasancewansa bawan Allah mutumin kirki. Allah ta'ala ya samu dace. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam ne ke cewa, malam, wannan hadisai da karanta na falalan zama a cikin masallaci iya maza ne ko kuma har da mata?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk abin da aka faɗa na falalan jami'i da zama a masallaci to ya shafi maza ne, mata kuma su yi a gidajensu shi yafi, a inda take sallah a gidanta. In ta wani wuri kamar masallaci a gidanta shikenan. Saboda manzo sama ya ce wa fi buyutihinna khairul lahunna. Su yi sallah a gidajensu shi yafi akan su zo masallaci. Maza na gaba, ke kina zaune kin wuni a masallaci ko kin magariba kin jira isha. To da a gidanki kika yi haka da yafi akan ki zo masallaci, saboda fitinan da take zuwa take cikin zuwan mata wato ainihin masallaci. Amma shari'a bata hana su ba, kuma abin nan ya zo a hadisi, la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana mata zuwa masallaci. Shi yasa malamai a sharhin wannan hadisin suka ce inda mace za ta zauna ta yi magariba a gidanta, a ɗakinta, a inda take sallah, ta jira har isha, sannan ta yi sallan ishan ta, za ta samu wannan falala, saboda ita ai can ne masallacinta. To kenan in ta zo masallacin ma za ta samu, amma ta yi a gidanta kuma yafi. Ina fatan muna bayyana, domin idan mun ce ya shafe ta, to mace tana buƙatar ta bar gidanta ta zo masallaci domin ta samu wannan falalan. In ta yi magariba ta jira har isha. Yara suna buƙatar abinci ba a ba su ba, ko ba a gama abinci ba sai bayan isha da sauransu. A in tana da dama ta yi a gidanta, in ta yi a gidanta za ta samu wannan falalan.
Wanda ke cewa malam ya ce yanzu malam mu da muke yin sallar magariba sai mu zauna muna sauraron karatu har zuwa a yi sallar isha'i. Ya ce muna iya samun wannan falalar malam?
Za ku samu falalan sauraron karatu insha Allah. Ai falalan kowanne da falalansa ko. Malamai sun ce alfadailu la tunalu bil qiyas, ba a samun falala da qiyasi. Ai mun ce duk wanda ya jira alheri za a rubuta masa ladan yana jiran alheri, amma ba mu ce wanda ya jira karatu za a rubuta masa ladan yana sallah ba. Ai ba sallan ne ta tsare ka ba, ko karatun ne ya tsare ka. Amma in dama kana jiran sallan kullum, ka yi magariba ka jira isha, sai ka tsaya kuma kana jiran ishan kuma aka zo ana karatu, kaga za ka samu ladan kana me, kana wannan sallan. To shi ko ladan karatun ba mu san adadinsa ba, kila ladan karatun ma ya fi ladan jiran sallah din, wallahu alam.
Don dausayi ne na aljanna. Amma dai ba za ka yi kiyasin sa ka ce wanda ya zauna yana jiran karatu za a yi ta rubuta masa ladan kaman yana sallah, yana sallah, yana sallah har a yi sallah. A'a, shi falala ba a kiyasin sa kamar yadda malamai suka ce. Na'am.
Wanda ke cewa malam, ina neman ƙarin bayani kan wannan. Ya ce matata ce muna yawan samun matsala da ita, to sai na yanke shawarar zan rabu da ita, sai na shawarci abokina na gaya masa, sai abokin nawa ya ce kai shi dai baya ganin in rabu da ita, sai dai in ƙara auren wata, saboda shi ya duba ya ga tauraro na na arziki yana haskakawa tare da ita, ma'ana zaman mu da ita zai akwai arziki a ciki. To ni kuma ba ni da hali na ƙara wata mata, yanzu dan Allah malam ya zan yi da wannan?
Sai wannan shi yasa ma babban da ne zaka karyata shi. Ya ce tauraron arzikinka yana tare da ita, kuma yanzu baka da halin ma da zaka ƙara wata matan. To ina arzikin yake? Ai ya baka dalili na cewa ƙarya yake yi, baya buƙatar ma ka kawo tambaya a nan, in dai kana da tunani ba. Saboda haka wannan ba aboki ba ne, boka ne kawai ko maƙaryaci. Yawwa, in har tauraron arzikinka yana jikinta, ya za ka yi ka rasa kuɗin ƙarin aure? Kuɗin Makka ma za ka samu ai ba da ƙarin aure ba, da gida gidaje da yawa. So wannan ba gaskiya ba ne. Amma shawaran da ya baka, idan matsalan matan bai wuce gona da iri ba, ƙarin aure yana maganin wasu ƙananan matsaloli. Shawara ce mai kyau, da ka shawaran da kai wa kanka kai nake son ice. Saboda haka ka ƙara aure a maimakon ka, abin da shawaran da ya baka dai haka ne, ka ƙara aure a maimakon sakinta da za ka yi, ƙila ta gyara, musamman in kun haifu da ita. Wannan yana da kyau. In ta ƙi gyarawa sai ka ƙara mata wuta, tunda kana da wata matan a lokacin ba za ka zama abin tausayi ba ma. Amma in ka sake ta yanzu baka da mata, ƙila ka zama abin tausayi kuma nan gaba. To wannan shine, wannan shawara ce mai kyau. Amma kuskuren da ya ce wai ya hango arzikinka yana wurinta ko tauraron arzikinka, wannan ba gaskiya ba ne, don bai san gaibu ba. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ba wanda ya zai gaya maka wannan sai Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka ba gaskiya ba ne. Ka je kawai abin da kaga in shawaran nan tana da kyau, ka je ka ƙara aure. In kuma abin da take maka din ba zai taɓa yiwuwa ka ci gaba da zama da ita ba, to dama an halatta saki saboda warware, saboda fita daga kunci ne. Wannan ya rage, tunda mu baka gaya mana me take maka ba, balle ta mu baka shawara guda ɗaya. Na'am.
Malam, wannan yake cewa ina da wani ɗan uwa ne yana sai da kaya a kasuwa. To wani lokaci sai in ga ya ɗauki irin kayan da yake sawa ya sa ya ci amfani da shi, daga baya sai ya zo ya wanke ya goge ya je da shi ya sai da shi a matsayin sabon kaya. Ya ce to ni kuma malam ina ganin abun ba daidai ba ne, amma na kasa mashi magana, me gaskiya?
Shi ma ya san ba daidai yake ba, wannan algush kenan, haramun ne, Allah sai ya kama shi. Man gashana falaysa minna. Duk wanda yake algush Allah ba manzala ce ba tare da mu. Da zaka sai da sabon kaya ka je ka sa shi ka goge shi ka sai da shi a matsayin tsoho, haramun ne. Ko sau ɗaya ka sa shi kuwa, ko sau ɗaya ka sa shi ya zama tsoho. So da haka in dai ka wanke ka goge, duk wanda zaka sayarwa sai ka ce to wannan tsoho ne fa, ba sabo ba ne, ka sai da shi a matsayin tsoho. Amma ka sai da shi a matsayin sabo, wannan baya halatta. Kuma ko kayan gwanjo ne, ai gwanjon kan sabo ne a wajen mu ko, an sa shi ne a can ƙasashen Turai ko, sai ka zo da shi ka dinga sa ka sa, sai ka zo ka wanke kuma ka sai da shi a matsayin gwanjo. Kaga bai zama gwanjo ba, ya zama tsohon gwanjo. In za ka sayar ka ce to gwanjo ne fa, amma na sa shi sau biyu ko sau uku, tsoho ne, ni ma na yi amfani da shi. Kaga in zai saye shi da daraja yadda kai kake sai da shi. Duk abin da zai rage darajan kayanka dole ka bayyana, in ba haka ba ka yi algush, kuma baya halatta a shari'a, so bai halatta ba.
Wannan ke cewa malam ni ne na yi alwala, sai mutum ne ya yi alwala sai ya taɓa gabansa amma da tufafi a jikinsa. Sai wani ya ce ai alwalarsa ta lalace, sai na ce masa a'a ai akwai tufafi, shi dai ya matsa akan cewa alwalar ta lalace. Ya ce malam me gaskiyar abu?
Ba wani malami da ya ce in ka taɓa al'auranka akan tufafi alwalanka ta warware, ba wani faɗi wannan. Bal ma an fassara hadisin Talq da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi akan maganan cewa yana sallah ya taɓa azzakarinsa, sai ya ce inna ma huwa bud'atun mink, ai tsoka ne daga gare ka, babu komai. To an fassara shi a matsayin ya taɓa ne akan tufafi, akan tufafi, shi yasa aka ce sallarsa ta yi. Shi kuma hadisin Busra, ita kuma hadisin ta yana magana akan wanda ya taɓa babu tufafi, shine hadisin man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya taɓa zakarinsa ya sake alwala, ma'ana in ya taɓa babu tufafi a sama, kuma ya taɓa da tafin hannunsa ba da bayan hannunsa ko wuyan hannunsa ba. So saboda haka duk wanda bai ya taɓa akan tufafi, babu wani malami a duniya inda malami ne da ya ce alwalansa ta warware, ba ta warware ba.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda shi ma yake neman addu'ar malam da 'yan uwa musulmi akan matsala da yake samu na matarsa tana da tsananin kishi, duk yadda yake kyautata mata, to in dai har hankalinsa ya je kan ɗaya matarsa, to kuma sai ta dinga gani, ta dinga maganganu kamar ma ba na musulmi ba. Yana neman malam ya sa shi a cikin addu'a, Allah ya cire mata wannan mummunan kishi. Sannan akwai wanda ko ya alwala ne ya manta agogon shi a wajen alwala. Sannan kuma an turo takarda ɗazu ana cikin karatu cewa wani ya yi fakin wata mota lamban Abuja ABC, ana so ya zo ya cire don wani yana neman fita. Muna ba da shawarar wanda yake in mutum ya zo ya fakin a gane waye mai wannan motar, ta yadda in ana cikin karatu ko za a turo ne zai taɓa shi kai tsaye, ba sai an kawo malam yana karatu a nemi dakatarwa ba. Wannan shine masu addu'o'i.
To Allah ya samu dace, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, masu bukatan addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.